Nan dalilai da muke faɗa waɗanda muke ga ko malamai masana suka rubuta cewa su suke lalata tarbiyya ko su sa yara su kauce. Mun yi magana akan su'u mu'amalatil abuwani lil walad. Bayan mun yi magana akan abokai da ƙawaye, cewa a sa ido akan wanda yake abota da ɗanka, ka sa ido akan wacce take ƙawa da ƴarka, da wa ƴarka take ƙawa, da wa ɗanka yake aboki. Sannan ka dinga duba wayoyin 'ya'yanka. Yanzu muna jin kunyar yara, ba za ka ce wa 'yarka kawo wayarki ba, kuma nuna min password ɗin da kika sa in duba. Ba za ka ce wa ɗanka ba ni wayarka in gani ba. Sannan kamar gata yawa yara yawa ma ba ma tambayansu daga ina suke, ina za su. Mun ce kuma duk ranar da uba ko uwa suka kasa tambayar yaro abu biyu, to duk abin da ya faru laifinsu ne. Ina za ka? Daga ina kake? Wace ce ƙawarki? Wane ne abokinka? In dai har za mu ƙyala waɗannan yara su tafi inda suke so, su dawo sanda suke so, wani ma sai an rufe gida fa yake dawowa in ya fita tun safe.
Subhanallah.
Sannan za a kai yaro makaranta, ba a zuwa makarantar.
Tabbatar yana zuwa ma.
Yana zuwa ko ba zuwa. Akwai yaron da sai da aka yi tam guda bai je ba. Su can malamai sun ɗauka larura yake da ita a gida. Su kuma nan iyaye kullum suna ga ɗansa yana tafiya makaranta, ashe ba makaranta yake zuwa ba. Da sai an ƙaddara ma tafiyar da za ta kai ka gida ta kai ka makaranta, sai an auna ta. In aka ga ta wuce, akwai lokacin da muke yaran an aike mu sai a tsattar da miyau a ce kafin ya bushe mu je mu dawo. So sai ake kai sauri ka je ka dawo, ko a ce ga wata nan zai raka ka ko ga rana nan za ta raka ka. Kai kana tafiya kana kallon sama, za ka ga rana ga ta nan tana tafi da kai. Duk wannan ana so yaro kai ya tsaya kallo akan hanya, kai ya shiga wani guri da ba inda ya kamata ba, kai ya karɓi wani abu ya ci, ka a bashi wani abu ya sha, ka a gayyace shi cikin kango ko ɗaki ko soro ko ungwa kaimin ko ungwaci ko shiga nan gidan ka karɓo. Duk yara da ba sa wannan. Ko ungo sai yaro ya ce a'a, an hana shi karɓa a gida. To duk waɗannan ana yi ne don a kiyaye tarbiyyar yaro kai saba da kwaɗayi, ya saba karɓan abin hannun mutane. Nan mugaye da marasa imani suke shigowa, ko shiga can ko yake can, ko aike ne sai aiki masu wayo. In yara za su tafi sai a haɗa su da manya saboda kada wani abu ya faru.